Walitaka kenan ta hanyar tasuniya. Allah ya tona ma wanga mata asiri, wai sunanta Sayyada Fanta Sangari. Wa kul ja'akal haqq wa zaƙal batil innal batila kana zahuka. Wallahi mutane, ka ku bar irin waɗanga baba ya deceive ku. Gashi Allah ya tona mata asiri, an aje ta aje teburi ne, ta aje tebur ta saya kai. Gashi wanga samari ya zo yana tona mata asiri wanga.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina kallon bidiyon nan da na ga ana ɗan cece-kuce a kan shi kwanan nan game da wannan sayyada da take damfarar mutane da sunan ita waliyya ce da sauran abubuwa makamantan wannan. Na farko, abin da nake so in ja hankalin mutane a kai shine, duk abin da yake wakana irin wa'innan abubuwa su faru, idan Allah na son mutane da rahama, to yakan kawo hanyar da zai sa su fahimta. Idan Allah kuma yana so ya yanke mutane hanzari, zai kawo wasu dalilai da za su riƙa faruwa ga mai hankali, sai ya ɗauki izina ko kuma ya ɗauki fahimta dangane da fita daga irin wannan layin, ka da layin da kake ganin ba a samun irin wa'innan issue ɗin. A kullum ko da yaushe wa'azinmu da kuma tunasarwarmu ga irin wa'innan abubuwa da suke faruwa shine, ya za a yi mu gudu tare mu tsira tare. Har kullum mutane suna jira wai mutumin da yake kan hanyar da ba daidai ba ya zamana cewa wai ya zo ya faɗa da kansa ya ce shi akan ɓata yake. Duk wanda yake kan ɓata ba zai taɓa yadda ya gaya maka cewa akan ɓata yake ba. Har kullum abin da zai gaya maka shine hanyar tsira, kuma ta hanyar shi za a ba a samu tsira. Domin ko Fir'auna, kowa ya sani Fir'auna yana daga cikin mutanen da suka fi kowa ɓacewa, suka fi kowa taka dokar Allah, har ya kira kanshi da Allah. A sharafa nada fa qala ana rabbukum al'ala. Amma da kansu sai da ya tabbatar da shi ba batar da mutane yake ba, bai da cewa shi batacce ba ne, amma kuma batacce ne, amma kuma yake da'awa wa mutanensa cewa shi shiryayye ne, a inda yake faɗa. Kuma suna da salo na yaudara da dama da za su riƙa nuna maka cewa cetonka suke so su yi, ko kuma suna so su nuna maka suna Allah ne. Ya zo a cikin Qur'ani game da kadiyar Fir'auna da Annabi Musa, a inda Fir'auna yake cewa qala Fir'aunu zaruni aqtulu Musa falyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wato Fir'auna yake cewa ku banni in kashe Annabi Musa, domin kuwa ina jin tsoron kar ya bayyana fasadi ko ya canza muku addininku, ko ya zo ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Wato kenan yana nufin cewa shi a cikin kisa da zai wa Annabi Musa gyara yake. Haka Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Idan ka ce musu kasi banna a doron ƙasa, sai su ce maka gyara muke. To saboda kakka kasa kunnanka a ce kana bin wasu ido rufe, tunaninka cewa ba zai yiwu a ce suna kan ɓata ba sai ran da suka bayyana cewa su ɓatattu ne. A'a, ba za su bayyana ba har abada. Har gobe za su ci gaba da yaudarar ka da salo da dama, da salon son annabi, da salon son Allah, da salo na cewa su waliyai ne. Duk wannan abubuwan dai wanda za su zama 419 ne, kai kana tunanin da gaske ne, amma kuma ya saba wa hankalinka ma bare shari'a. Yanzu ku duba wani abin da wannan matar take yi, bai da bambanci da abubuwan da sauran bokaye fa suke yi. Irin wannan ya taɓa faruwa game da ƙadiyyar yaudara da sunan walittaka, ko kuma mutum ya nuna shi ne Allah ne. Ba sa yarda su ce su bokaye ne. Zamanin Khalifa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wani mutum ya je yana da bawa. Wannan bawan ya masa rubutu da ake cewa in ka kawo adadi na kaza to na ‘yanta ka. Wannan bawan yana zuwa ya kawo Sayyidina Abubakar kuɗi da sauran abubuwa makamantan wannan da zai kawo masa a matsayin ya fanshi kansa ya ‘yanta a ‘yanta shi. Wata rana sai kawo Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu nono. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ko sai ya kama sha. Sai mutumin ne ya ce wa Sayyidina Abubakar, ka san wannan nonon Daga ina yake? Sai Sayyidina Abubakar ya ce a'a. Ya ce wannan nonon wani ne na taɓa yi wa bokanci na yaudara a jahiliya. Wato ba bokanci ba ne na gaskiya, a'a, na yaudare shi ne, na mashi 419 da sunan na mai bokanci. Shine yanzu ya biya ni haƙƙi na, bai biya ni a wani lokacin ba, sai yanzu ya biya ni haƙƙi na da wannan. Shine ne kuma na kawo maka ka sha. Shine aka ce Sayyidina Abubakar sai da ya amayar da nonon baki ɗaya. To a taƙaice kaga a nan shi ya nuna cewa 419 ne. To irin suna da yawa. Za ka iya zuwa wajen boka yanzu da ya ce maka kana da matsala kaza, lokaci ma har agent gare su za su iya bibiyan ka, su riƙa kiran ka a waya, wasu ma suna da alaka da abokanka dan a riƙa cin kuɗin ka. A ce kana da matsala kaza, wani sai ya bibiye rayuwanka from A to Z, duk yanzu in ka zo wajen shi ya baka labarin rayuwarka. Abu ne mai sauƙi yanzu. Wasu kuma suna amfani da aljanu ne. Sai a zo ana baya maka kaza, wani lokaci ma a baka magani da zai iya saka wani abu. Kafin ka je ka sha maganin sai a ce za ka ji kaza kaza zai faru in ka sha. Kai kuma sai a buga kwakwalwanka saboda kai ba mai fahimta ba ne, sai kai tunanin cewa wata gwaninta aka maka kuma suna da wani maganin da yake amfani. Misali, wasu mata sun taɓa zuwa neman magani wajen wata 'yar bori. Shikenan sai ta ba su magani, ta ce maganin summu ne. Da ta ba su wannan magani sai ta ce amma in kun sha maganin, a ce wasu kawai ta yi, ga maganin ku je ku sha, kuna sha za ku samu waraka. Shikenan suna tafiya suka je suka sha magani. Sai kowanne su ta yi gudawa. Da suka dawo wajen ta washe gari sai ta ce kun ji wani abu? Suka ce eh mun ji. Me kuka ji? Mun yi gudawa. Ta ce yawwa, to dama bugun ruwan cikin ka za yi. Idan ka ji za su ce maka ya ji wani abu saboda za sun san za ka ji wani abu. Ta ce sun yi gudawa. Ta ce wannan gudawar da suke shine yana fitar da duk wani sihiri da aka yi a jikinsu. Kaga wannan masifa ce wadda a ce kai ba wani abu ba ne. Kuma mutum ya yarda. Allah ya baka hankali, ya baka fahimta, ya baka sani, ya kamata ka mai da kan wawa, ka mai da kanka wawa a gaban wani. Haka irin waɗannan abubuwan da suke wakana akwai musamman ko abin da ya shafi shan rubutu wannan. Za ku samu akwai masu zuwa a zamanin da lokacin da ake bayar da shan rubutu. Idan ba rubutun ko sai su dandaga gawayi su zuba mashi ruwa su ce ka je ka sha za ka samu lafiya. Ba don kowa sai da a karɓi kuɗinka. To ire-iren waɗannan abubuwan wani ma zai ce ka je ka yanka, kuma wallahi yankan ba ta da alaka da komai, ba ma a really boka ba ne. Kawai tunda da ya ji an ce ana yanka shi ma sai ya naɗa rawani ya ce shi ma boka ne. Asalin bokayen da suke sa a yankan za ga aljanu suke ba ma jinin. An ce ka je ka yanka saboda ana so ya yaudare ka, a ce ka yi sadaka, za su yaudare ka da abin da za ka yarda da shi. A ce ka yi sadaka, waye zai ce baya son sadaka? Waye zai ce baya son abubuwa na alkhairi? Za su lizimta ka da wasu abubuwa na alkhairi. Haka a wannan babin nake ganin cewa mu ji tsoron Allah, mu daina yadda wasu suna mayar da mu wawaye saboda suna so su yi amfani da wata dama su nuna suna Allah ne. Wa ya gaya muku a antum a'lamu am Allah? Kuka fi kowa sani ne. Haka wannan babin ina ganin cewa la ya ta'atta, bai kamata a ce ya zamana wani zai wawantar da hankalinka ta wannan hanyar ba. Yanzu gashi nan ta zo ta yi, Allah da yake ba zalimin kowa ba ne, ya zo ya bayyana ƙaryar da ta wa mutane. Tunaninka sai ka ɗauka gaskiya ne. Yana iya faruwa ya zama ba teburin a wajen, yes, amma aljanu ne za a yi amfani da su wanda su ne za su ba da, me ake cewa, aljanu ne za a yi amfani da su wanda za su taimaka wajen kasantuwan haka. Aljanu ne sai su zo su tare ƙasa. Wannan asalin masu tsafin kenan, wanda shi kuma bai samu damar isa wannan wurin ba sai ya riƙa amfani da dabarbaru domin ya waye. Wato yan 419, kamar yadda kake ganin yan 419 za su kira ka a waya, za su maka abin da za ka yarda da shi. Kamar yadda annabi ya faɗa ce, wa inna lil bayani ko la sihir, a cikin bayani akwai sihiri. Wato mutum zai iya ɗauke hankalinka da zancensa ya wawantar da tunaninka, shikenan ya kwana da kai. Hakan na faruwa. To saboda haka mutane su yi hankali da imaninsu, domin baka da abin da ya kai imaninka. Da zarar an samu wani ya barar da imaninka ka mutu a haka, shikenan fa ka samu matsala. To haka duk wanda zai zo, shi yasa muke wa'azi dare da rana, ya za a yi mutane su fahimta, ya za a yi mu ganar da mutane, ya za a yi mu faɗakar da mutane, ya za a yi kan mutane a yaudare su da sunan addini. Wa Allah ya jarabce mu, alhamdulillah, mutane na son annabi, suna son sha'ani na addini. Da ka zo musu da abin da ya shafi addini, kowa sai ya ba da amanna ya yarda da kai. Ana tunanin ma'abota addini ba za su yi Yi ha'inci kamar yadda ma'abota duniya ke yi ba. To ku yi a hankali, akwai 'yan duniya a harkar addini da suke amfani da addini su cutar da mutane. Wannan shine, Allah ta'ala ya tsare mai tsare imanin mu. Shine dan jawabin da nake so dama in yi aka wannan bidiyo, lokaci bai bani dama ba sai yanzu, wallahu.